Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wasu gwalagwalan jawabai tare da nasiha wanda babban malamin addinin musulunci na marigayi Sheikh Dr. Yusuf Ali ya gabatar ya yi kafin rasuwarsa, inda ya yi wasu bayanai wanda ya yi nasiha ga al'ummar musulmi tare da jan hankali zuwa ga al'ummar Najeriya, duba da halin da Najeriya take ciki na tsadar rayuwa da abubuwa da suke faruwa a Najeriya. In Allah ya yarda za mu kawo muku wannan bayanai na shi wannan shehin malami, a ji irin maganganun gwalagwalan maganganun da ya bari a doron ƙasa kafin ya bar duniya, tare da fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sada shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
To saboda haka ya kamata ɗan Najeriya talaka, ya kamata dan Allah dan annaba a yanzu dai mu farka, mu nuna muna da wanda ya fi shugaban ƙasa, muna da wanda ya fi gwamna, muna da wanda ya fi sanata, muna da wanda ya fi kwamishina, muna da wanda ya fi ɗan majalisa na tarayya ko kuma na jiha, muna da waɗanda suka fi daraktoci, suka fi ministoci. Wane ne wannan? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai, shi ke ba da mulki, shi ke ƙwacewa, shi ke ɗaukakawa, shi ne kuma ke ƙasƙantarwa, shi ke bayarwa, shi ne ke hanawa. Duk wanda ka gani da shi, shi ya ga dama ya bashi, duk wanda babu shi ya hana shi. Ba wanda yake da iko ya amfanar wa kansa ko ya kansa abin da ya shafi ƙwayar gero ko ƙwayar kokomaya ko naira ɗaya, sai idan Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ya bashi. Shi yake kashewa, shi yake rayawa. Wallahi in muka koma gare shi, muka gaskata komawa, Allah ta'ala ya fahimci da gaske muke yi, mun bar kowa, mun bar komai, mun koma gare shi, to insha Allahu a cikin ƙiftawa da bismillah Allah ta'ala zai kawo mana ɗauki. Sai dai in kuna so, don saboda al'adar canje-canjen gwamnati a Najeriya shine wacce take shekaran jiya ake ƙara da ita da waɗansu matsaloli, to ta jiya ma kuma in ta zo sai matsalolin wa'yancan za a tafi da su, kuma sai an samu sababbi, sai ka gwammace gara ta da. In ta uku ma ta zo, ta gobe ta zo ita ma sai ta zo da matsalar waccan ta ɗaya, da matsalar ta biyu, kuma ga matsalar ta ita ma ta uku. In ta huɗu ma ta zo haka ne. Saboda haka yanzu muna gabar da in ba mu koma ga Allah subhanahu wata'ala ba, wannan bala'in rashin tsaron, wannan bala'in tsoron, wannan masifan rashin wutar lantarkin, wannan bala'in rashin kyakkyawar hanya, wannan bala'i na tsadar abubuwa, naira in an dangana ta da dalar Amurka tana 500, 600 a dala ɗaya. Ga sha'anin ilimi, sam kai talakan Najeriya ba ka yi wa kanka adalci kai ma. Ka duba ka gani fa, magana ake ta zancen yajin malaman jami'a, amma sam ko magana mai daɗi ba a yi musu. Mun da jiya ne da yau na ga kamar alamar Shi shugaban ƙasa ya shigo magana, amma da ba ma wanda yake kula su, saboda su 'yan siyasar wannan babu ɗaya daga cikin yaransu da suke wannan karatun ko iyalinsu, kai ba su ba, yaran yaran yaransu ma ba ɗansu a cikin irin wannan makarantar. Saboda sun samu kuɗinmu, mu mun biya makarantar 'ya'yanmu, an ƙi a ba mu ilimi, an bar mu da mu da su muna zaman kashe wando, zaman baƙin ciki, zaman ɓacin rai, zaman darura. Kuɗinmu mu kuma sun ɗiba sun je sun biya wa 'ya'yansu. To talakan Najeriya, in dai ka yarda har yanzu da wannan baƙin zalincin, da wannan rashin adalci, ka yarda da tsadar abubuwa wanda ake fama da yin tsadar rayuwa, ga shi nan rashin zaman lafiya a kowane lokaci, a kowane zamani. Babu wani mutum a Najeriya wanda zai ce ga wani guri yau, ko a ɗakinsa ne, ko a kan gadonsa ne, ko a ofishinsa ne, wani zai ce nan kan na tsira. In ya isa izo i faɗa. Wanda zai ce nan na tsira, ba za a zo a kashe ni ba, ko ba za a zo a ɗauke ni ko a sace ni ba, ya faɗa mu gani waye shi. Abubuwa ga sunan da yawa. Saboda haka wannan zubin na irin wannan siyasar, na irin duk sun gabaki ɗaya hankalinsu ba a cikinsu yake ba, gabaki ɗaya lissafin su ma duk ya dame musu. Yau ka ga wannan yana APC, kuma sai ka ya kuma koma PDP, kuma sai a ce ai wai wani ai ya kuma yi U-turn, wai ya koma dai har yanzu dai APC ɗin. Shi za gane shi kansa yake yi wa. A ina ne zai samu wannan garaɓasa? Babu abu wanda yake kawowa kuɗi dandanan a Najeriya irin siyasa. A ƙasashen waje kuwa babu abin da yake kawo talauci irin siyasa. Saboda ga mutum ya shiga ɗin ya zama shugaba, ya fi ƙarfin komai, amma idan ya gama kuma komai ya fi ƙarfinsa, sai dai an taimaka masa. Shi kansa ya yanzu in ka dubi Obama ɗin nan, lokacin da ya shiga ɗan saurayi da shi kyakkyawa daga, amma kafin ya gama kansa gabaki ɗaya ya zama fari. To saboda haka su su je su ci gaba da abin da suke yi, ba ruwanku, ku ku koma ga wanda yake bayarwa. In kuka koma gare shi, abin da ya sa ba a ganin ci gaban abin ta ɓangaren talakawa, sai ka gani cewa sun raba ƙafa, sun ce Allah, kuma sannan kuma sun koma har yanzu bayan irin wa'annan ɗin da ya har yanzu suna ƙasƙantar da kai, suna roƙo. Ku daure, ku haƙura, ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati. Allah ta'ala ya yi alkawari waɗanda duk i kasance suka yi imani kuma suke aikata aiki kyakkyawa, Allah ya yi alkawarin cewa sai ya mayar da su su ne halifofi a bayan ƙasa. Kuma ya tabbatar da addinin nan ya kasance shi ne addini wanda yake kafaffe na gaskiya.
Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma Allah ya canza musu amna, kwanciyar hankali bayan tsoro. Ya abuduna ni, in haka ne sai su bauta mu la shirku bishiya. Saboda haka wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya tawakkala, wannan aya ce ma ta Qur'ani, wanda duk ya dogara da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah din ya ishe shi. In kaga baka sami yadda kake so ba, baka dogara da shi ba, lallai ya zama ka bincika kanka, ka dogara da shi gaba ɗaya man ka gani. Ilaihi yurja'ul amru kulluhu, komai ka mayar masa. Basirun ne bi ibadi, khabirun ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, fa'al lima yurid. Abin da ya ga dama shine yake yi, kuma sannan yana aikata.
Allahu Akbar. Marigayi kenan, shehin malami, babban malamin addinin Musulunci na jihar Kano wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, wato a Sheikh Dr. Yusuf Ali kenan aka saurara a yayin da ya fito yake nasiha ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya, duba da hali matsanancin halin da al'umma suke ciki. Allah Ubangiji ya saka malam da alheri, Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.